New Dawn Television ta sashen Hausa ke cewa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku cikin sujadan jajibirin Kirsimeti. Bakinmu, muna murna da ganin ku a yau. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa masujadar ba da shaidu tana da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsan, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantarsuwa da kubutarwa. Ni ne naku Hannatu Bulus da zan karanto muku da labarun. A cikin shiri za ku ji cewa yau ne sujadan jajibirin Kirsimeti, wato Christmas Eve. Gobe Litinin ne sujadar Kirsimeti, za mu yi azumi daga ranar Laraba zuwa Juma'a. Sujadar shiga sabuwar shekara ranar Lahadi mai zuwa. Ba za a yi sujadar tsakiyar mako ba a sati mai zuwa. Littattafai na shekara 2024 suna nan a shirye. Sai ga cikakkun labarunmu na yau. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukaki da ya kawo mu ga ƙarshen shekara. Yau ne sujadan jajibirin Kirsimeti, wato Christmas Eve, da za mu nuna masa sujadarmu ta godiya ta wurin wake-wake, yabo da ɗaukaka ga Allah. Bari Allah ya bi tare da mu. Gobe da ƙarfe 10 na safe za mu halarta domin sujadar Kirsimeti. Sujada ce ta murna da farin ciki saboda tunawa da haifuwar mai cetonmu Yesu. Sai mu zo mu yabe shi ta wurin wakoki da nuna masa godiya da ya kawo mu ƙarshen shekara. Kada labari mai daɗi ya tsaya a kanka, mu gayyaci abokanai. Daga ranar Laraba mai zuwa zuwa Juma'a mai zuwa, za mu tashi da azumi daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma na kwana 3 daidai. Ikkilisiya za ta yi azumi domin gode masa da ya kawo mu zuwa ƙarshen shekara lafiya, da kuma za mu nemi fuskarsa da nufinsa cikin rayuwarmu a shekara mai zuwa. Sujadar shigar sabuwar shekara, wato cross over night, za ta kasance ranar Lahadi da ƙarfe 10 na yamma, yayin da za mu shiga sabuwar shekara a cikin nuna farin cikinmu ga Ubangiji da ƙaunarsa zuwa gare mu. Bari Allah ya kai mu lafiya, amin. Domin ƙara girma cikin ruhaniya, ana sanar da 'yan ikkilisiya da ƙungiyoyi cewa da su sami littattafai na shekara mai zuwa domin tafiyar da hidimominsu, kamar su salon rayuwar almajiri, littafin Sunday School, da kuma saduwa da Allah ko littafin abincin yini. Don yin haka sai ku ziyarci teburin Ushers. Kuma ana sake tunasar da mu cewa ba za a yi sujadar tsakiyar mako ba a sati mai zuwa, sai shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. Sai kuma muna da hidimomi mu kamar haka. Kuma muna da ƙungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya domin bayyana hidimarsa. Zumuntan mata, Asabar ƙarfe 7 na safe, zumuntan maza, Asabar ƙarfe 5 na yamma, Choral Choir, Litinin, Alhamis da Juma'a ƙarfe 5:30. Alfijir Choir ƙarfe 5 Talata da Asabar ƙarfe 3. Yan nazarin littafi mai tsarki, Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship ƙarfe 6 Asabar na yamma. Malaman Sunday School ƙarfe 5 ranar Alhamis na yamma. Da kuma Prayer Warriors ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Kada ka zama mai zuwa sujada a ranar Lahadi kadai. Kofa na nan a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Don sake kallon shirye-shiryenmu sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC Hausa. Sai ku danna subscribe, like, share da comment. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Kada ku manta, Kirsimeti lokaci ne na nuna ƙauna da zumunci ga juna. Domin mu ‘ya'yan Allah ne, muna da haƙƙi da gata na Ubangiji. Saboda haka farin ciki namu ne, domin mulkin sama ta irinmu ne. Na gode, barkanmu da Kirsimeti, mu yi sujada lafiya.